Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin muradin zuciya da antin mu take yi, Zainab mai agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin wannan shirin naku mai farin jini na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Saif ya rasa gane me ke damun zuciyarsa tun lokacin da Mahmud ya farta yana son Dija, har yana ikirarin zai shaida wa family ɗinsu. Nan take ya ji zafin zazzaɓin da ya tashi da shi a jikinsa yana ƙaruwa. Jin bakinsa yana farta, "Why, why Mahmud, shin kana faɗa min haka ne saboda na ji ɗaci a maƙoshina? Dan Allah brother, ka janye maganar nan taka da Dijat." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tuni zazzaɓin ya ƙarasa rufe shiruf, haƙoransa sai faman kaf kaf suke yi. Rintsa idanuwansa ya gamgam, ya jawo bedsheet ya lulluɓe jikinsa. Yana jin wayarsa na ƙara, amma ya kasa miƙa hannu ya jawo ta. Duk da ya san dadinsa ne ke kiransa, domin ringtone ɗin nasa na daban ne ya sa masa shi da mominsa. Tun isar Dija asibiti take fama da marasa lafiya, basu barta ta huta ba. Saboda da zarar ta zauna za a ƙara zuwa a kira ta a ce ga wata matsalar. Mutanen da ke aiki da ita suna matuƙar bata girma saboda ta san darajar mutane. Ba ta yau marasa lafiya wulaƙanci kamar yadda wasu likitocin ke yi. Duk da sun san cewa Dija yarinya ce ƙarama, amma akwai ta da hangen nesa. Fitowar ta kenan daga labor room, tana cire safar hannunta, tana tuno yadda ta karɓi haihuwar wata mata a yanzu. Gaskiya matar ta yi matuƙar shan wahala. Zama ta yi a ofis ɗinta ta yi tagumi. A ranta tana furta gaskiya ita ko aure ta yi ba za ta yarda da mijin ba, domin tana ganin yadda mata ke shan wahala a wurin haihuwa. Don da yawa mata sun sha sumewa a wajen haihuwa saboda tsabar wahala. Miƙewa ta yi ta nufi lab tana fiddo da wasu result. Ta jima sannan ta koma ofis ɗinta tana dubawa ɗaya bayan ɗaya. Ji ta yi an turo ƙofar an shigo tare da furta "Hello." Daga kanta ta yi a hankali tare da cire glass ɗin da ke idanunta. Ta je shi a gefe. Bata ce komai ba, ta mayar da hankalinta akan abin da take yi. Dafa tebur ɗin gabanta yayi ya ce, "Hajji Dr. Dijat, gani na dawo, ban dai ya zuciya ba. A taimakawa bawan Allah nan dai wanda yake fama da rashin lafiya ta ciwon son Dijat." Dubansa ta yi da fararen idanunta sanin ta ce, "Abbas, mafi cancanta ka haƙura da ni, don gaskiya ra'ayina ba zan auri mai mata ba, saboda gujewa fitina. Ni kuma gashi sam wallahi ban iya faɗa ba Abbas." Ta ɗan dakata sannan ta ci gaba da faɗin, "To balantana kuma kai mai mata har guda biyu. Ko wata ba a yi ba fa da bikin ta biyun, kuma ka san yadda muke da Samira amaryar taka. Ni ce fa babbar ƙawarta." Girgiza kai tai ta ce, "Allah ya tsare, ban iya cin amana ba gaskiya a rayuwata, saboda haka ka yi haƙuri." Zama ya yi a kujerar gefenta yana ƙoƙarin riƙo hannunta, da sauri ta janye tana watsa masa harara. Murmushi yayi ya ce, "Afwan sarauniyar kyawawa ta duk duniya." Hararsa ta kuma yi ta ce, "Ka kiyaye, na tsani irin wannan wasan." Da yake ɗan duniya ne sai ya wayance da faɗin, "Shikenan, kada ki damu doctor, wannan ya wuce." Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Da dai ya fi." Abbas dubanta kawai yake, a ransa yana farta Allah ya yi halitta a nan, komai ya ja wurin yarinyar nan. Duka-duka ko sati 3 ba sai da haɗuwa ba, shi ma a kamun bikinsa ne da amaryarsa Samira ya ganta. Hakika ya zautu da ganinta, don yarinyar ta tafi da duk wani tunanin ɗa namiji wanda ke wajen. Da yake ta san class ɗinta, sai kawai ta bi ta ɗaure fuska yadda ta ga mazan wajen na kai mata cappa. Tuni ya raya a ransa a lokacin da ya san da irin waɗannan yaran da me zai yi da auren Samira. Saboda Dijat ta ɗara wa matansa nesa ba kusa ba, ga ta ‘yar shafal-shafal, jikinta murje yake na tsabar hutu da ya ratsa ta, ga kyau da Allah ya bata. Cikin dabara ya san tarihinta ta bakin Samira har inda take aiki da kuma gidansu. Ita tunaninta don mutuncin da yake tsakaninta da Dijat ne shi yasa ya tambaye ta, shi kuma abin ba haka yake ba a wurinsa. Sauki ajiyar zuciya yayi a hankali ya furta, "Dijat." Dubansa ta yi da daradaran idanunta, bata ce komai ba, amma kuma tana nuna alamun sauraronsa. Hakan da ya fahimta ne ya sa shi faɗin, "Tun tsawon sati ɗaya kenan nake bibiyar ki, duk da kin min tuni akan alakar ki da Samira. Wallahi idan kin amince, a yau duk zan iya sakin su domin na aure ki Dijat. Wallahi san ki a jini na yake." Zaro idanuwa ta yi ta ce, Zaro idanuwa ta yi ta ce, "Wallahi Abbas, ina gaba ka da nutsuwa.
Ka saki matanka fa kace saboda ni? Lallai hakan ya nuna min baka da tabbaci na zama da matanka saboda Allah. A Dijat, ki fahimce ni, bana nufin haka. Dakatar da shi ta ce, na gama magana. Ta duba agogon hannunta ta ga ƙarfe 5 saura. Ta miƙe tsaye tare da ɗaukar jakarta. Ta dube shi fuskar ɗaure ta ce, lokacin tashi na yayi, zan rufe ofis. Ganin yadda yake shirin yi mata magiya ne yasa ta bar ofis ɗin. Waje ta fito ta miƙa wa masinjan taki ta ce, Baba Lado, ka rufe min ofis, ka ajiye min keys ɗin a hannunka, idan na zo gobe zan karɓa. Ya ce mata, to shikenan doctor, a sauka lafiya. Ta ce masa, amin baba. Hannunta ta zira a cikin jakarta ta fiddo ₦1,000 ta bashi. Shi kam yayi ta godiya. Daidai nan ta hango fitowar Abbas daga cikin ofis ɗin nata jiki a sanye. Ta bai dan bakinta ta yi sauran barin wajen ta isa motar ta shige. Tana jin sa yana ƙulla mata kira, amma ko sauraron sa bata yi ba, kawai ta bar asibitin. Bata isa gida ba sai ƙarfe 5:30. Kai tsaye parking ta ya motor park nasu ta fito a gajiye. Burinta ta yi wanka kawai ko ta samu sauƙin gajiyar da ke damunta. Daidai ɓangaren samarin gidan ta zo wucewa ta ci karo da Kakus ya fito daga ɗakin Saif. Rungume hannunsa ta yi ta ce, Kakus, an je zumunci ne wurin abokan naka? Kakus ya ce, yawwa bokan Turai, daman ke muke ta jira ki dawo. Zaro idanuwa ta yi tare da dafe ƙirji ta ce, me ya faru? Ji ta yi kawai ya kamo hannunta sun shiga ɓangaren Saif. Tun kafin su ƙarasa ɗakin ta jiyo kakarin amai, da sauri Kakus ya saki hannunta ya shige ɗakin. Ita ma ta rufa masa baya da sauri don ganin wane ne babu lafiya. Saif ta hango tsugune a bakin ƙofar banɗaki yana ta kwarara amai, amma da yake ba wani abin kirki a cikin ruwa ne kawai ya fi komai yawa. Abbansa ne sai mamansa sai kuma Kakus suna faman yi masa sannu. Ganin shigowarta ne ya sa daɗin Saif ya ce, yau Dijat, sannu da dawowa. Ki zo ki yi checking ɗin ɗan uwanki, gashi nan ba lafiya. Ina gama wannan aman da yake tun safe sai an masa ƙarin ruwa gaskiya. Hankali ta ƙaraso ta tsugunna a gabansa, a ranta take faɗin, me ya sami yaya Saif haka? Kamar ba da safe na gan shi lafiya ba. Da sauri ta je jakarta ta ce musu tana zuwa. Cikin gida ta shige don haɗo magunguna. Amman Dija ce ta ɗauko towel da roba ta miƙa wa Saif. Ya ɗauraye fuskarsa da bakinsa. Su Daddy suka tallafo shi suka zaunar da shi a gefen gado. Lamshe idanuwa yayi sai faman nishi yake yi. Mamin Dija ta yi mopping ɗin wajen, sannan ta dawo ta zauna a gefen gado. Ta kwantar da kan Saif a cinyarta tana masa sannu. Dija ce ta shigo hannunta ɗauke da ledar ƙarar ruwa guda uku da kuma magani sai allurai. Ajiye su ta yi ta ce, sai na fara yi masa allurar tsayar da amai sannan na duba shi na ga me ke damunsa. Kakus ya ce, hakan yayi. Aman nan yayi yawa wallahi. Dadinsa kuwa tagumi yayi ya tsira wa ɗan nasa ido cikin tausayi. Saif na jin wai wannan yarinyar ce za ta duba shi, tuni ya fara ƙoƙarin tashi. Miƙewa tsaye yayi, jiri na kwasarsa, amma ya daure ya ce, ku bar shi, zan je wajen abokina domin shi ma doctor ne, sai ya duba ni kawai. Yana maganar yana faman cije laɓansa, dan shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa. Dafa shi mamma ta yi ta ce, tun daga doctor a gida ai ba sai ka je waje ba ko ɗana. Ya haƙuri ka kwanta ta duba ka kaji. So yake ya ce a'a, sai dai hakan ba zai yiwu ba sakamakon wani irin juyawa da kansa ke masa. Bayan yana shirin faɗuwa dan gaba ɗaya jikinsa babu wani sauran ƙarfi. Da sauri dadinsa ya riƙo shi yana kwantar da shi akan gadon nasa, sannan ya dubi Dija ya ce, rabu da wannan mai taurin kan, zo ki yi masa abin da ya kamata, kin ji ko 'yata? Dija ta matso ta ɗaura hannunta a wuyansa, ta ji zafi sosai. Da sauri ta janye hannunta ta fara ɗaura ledar drip ɗin a wajen gefen gadon. Bayan ta saka ledar ne ta fara yin allurai kala daban-daban a cikin ledar ruwan. Ta dawo gefen gadon ta zauna yayin da mominta ta miƙe tsaye daga gefen da take zaune bayan ta ɗaura kan Saif akan filo. Hannunsa Dija ta kamo ta ɗaura masa abin drip, sannan ta ƙara allurai guda biyu a ta wajen hannunsa. Saif yana rigingine yana jin dukkan abin da take masa, amma har yanzu zuciyarsa ba akan tunanin ciwon da yake yi ba ne, kawai yana damuwa ne akan abin da Mahmud ya faɗa masa ɗazu akan Dijat. Maganar ce har yanzu take kai kawo a zuciyarsa. Yana cikin tunanin hakan ne ya ji idanuwansa sun yi nauyi, tuni barci ya ɗauke shi. Hakan ya samo asali ne daga allurar da Dijat ta yi masa. Don ta lura da buƙatuwar hutu a tattare da shi, amma ya ƙi ba kansa damar hutun. Ita tunaninta zafin ciwo ne ke hana masa nutsuwa. Mominta ta dafa ta ce, tunanin me kike yi kuma? Kakus ya ce, ƙila kishiyana ne take tunani. Rabu da jayira 'yar nema, tunda ta ga na tsufa da yawa ai dole ta nemo sabon jini. Ko kuwa Dijat, daɗin Saif da mominta kuwa me za su yi in ba dariya ba? Ita ko turo baki take yi a shagwabance.
Sai faman ɓoye fuskar da take yi, bata san me yasa take matuƙar jin nauyin babanta Abdulhakim ba, wato daɗin yaya Saif. Muryarsa ta ja kunnenta yana faɗin, "Sannu Dijat, tunda ya samu barci ki je ciki ki huta ke mako." Kakus ya ce, kuma tunda ta dawo bata zauna ta huta ba, bare ta samu ta ci abinci. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi kawai, bata ce komai ba. Lura da suka yi ne kamar ba ta son tafiyar yasa suka ƙyale ta da maganar. Daɗin Saif ya sake cewa baban nasa bari ya koma ofis tunda Saif ɗin ya samu barci. Sannan ya juya kan momin Dijat ya ce, "Ƙanwata, na wuce." Ta ce, "To yaya, a dawo lafiya." Kakus shi ma ya miƙe tsaye yana faɗin, "Abdulhakim, bari mu tafi tare, ni ma ina buƙatar na ɗan je na yi wanka. Zafin nan na ɗakin Saifu ya isa haka." Duk ya sa an kashe esin ɗakin da fankokin ciki saboda yawan jin sanyi. Tare kuwa suka fitan, sai ya rage daga mom sai kuma Dijat. Ita ma cewa ta yi bar ta je, za ta dawo an jima don ta ga yadda jikin nasa yake. Bayan fitar mom ne ta leƙa fuskarsa ta ga bacci yake yi sadidan. Drip ɗin ta kalla ta ga har ya kusan ƙarewa. Ko minti 5 ba a ƙara ba ya ƙare. Wani ta sake sanya masa, sannan ta koma ta zauna tana kallon fuskarsa, tana tuno yadda suka yi da Abbas. Tsaki ta ja ta ce, "Allah ya sauwaƙa min aurenka, Abbas." Gani ta yi Saif ɗin ya ɗan fara motsi, hakan ya sa ta yi sauran matsowa ta riƙe hannunsa don gudun kar ya ɓallo drip ɗin. Sai kuma ta ga ya daina motsin, ya murgino ta ɗaya gefen da take. Sanadiyar juyin da ya yi, gaba ɗaya rabin jikinsa ya sauka a kan cinyoyinta. Aka yi ci gaba da baccinsa. Rufe idanuwa ta yi sakamakon wani yar da ta ji tsigar jikinta na yi, tare da bugawar ƙamshin turarensa a hancinta. Idanuwanta ta buɗe ta sauke su akan fuskarsa. Kasa janye idanuwanta ta yi, a ranta tana raya, tabbas yaya Saif duk inda ɗa namiji ya kai to yaya Saif ya zarta shi. Dogo ne sambal, mai kakkauran jiki, fari tas da shi, mabocin faffaɗan ƙirji mai cike da kwantaccen baƙin gashi wanda sai kyalle yake ta cikin 'yan rigarsa. Sumar kansa baki kirin da ita, gwanin ban sha'awa, kullum cikin gyara take. Fuskarsa mabociyar kyawu da dogon hanci, saje ne kwance a fuskar tasa kamar ya ɗora su. Girarsa da gashin idanunsa su kansu abin jan hankalin mace ne. Idanuwan da ta sauke akan jajayen labbansa sai ta ji kamar ta cije su, musamman da ta tuno irin azabar da yake gana musu idan suka yi masa laifi. Harara ta sakar masa ta ce, "Jibe shi, ba wanda zai gan shi ya ce yayi ya mugunta, nan kuwa mu kaɗai muka san hakan." Miƙewa ta yi ta isa ga ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ta ɗauko yogurt ta dawo ta ajiye shi, ta koma kicin ta ɗauko cup, ta dawo ta zauna ta zuba 'yar madarar a cikin kofin ta fara sha, sai ta ji cikinta ya ɗago, sannan ta ajiye sauran. Daga nan inda take ta hango wayarsa da ke kusan ƙarshen gadon tana kawo haske, ga alama a silent take, ga kuma kira ya shigo. Sharewa ta yi ta ki ɗagawa, amma ganin yadda hasken ya ƙi bari ya sa ta isa wajen. Tana tunanin ma ƙila dadinsa ne ya kira ya ji yaya jikin. Maimakon ta ga sunan daɗi na yawo akan screen ɗin wayar, sai kawai ta ga an saka X. Ta tambaya a fili, "X me kenan, mace ko namiji?" Sabon kira ne ya sake shigowa, ba tare da tunanin komai ba ta ɗaga, bata ce komai ba. Ji ta yi ana faɗin, "Hello mai Zuma Safe, ina fatan kana lafiya. Tun jiya da daddare har yanzu ba mu haɗu ba. Ina fata dai ba wani abin ne ya hana ka zuwa ba. Kuma ka san gobe ne birthday na ko? Hello Zuma na, kana tare da ni kuwa? Ko dai network ne? Na ji shiru tunda na fara magana baka ce komai ba." Wani dogon tsaki Dijat ta ja, sannan ta latse wayar ta ce, "Wahalallu kawai ke da yaya Saif ɗin." Juyowar nan da za ta yi, karaf suka haɗa ido da shi, ya haɗe fuska ta mau. Hankali ta ƙarasa gaban gadon ta mika masa wayar tana ɗan turo siraran laɓanta. Karɓar wayar yayi lokacin wani kiran ya sake shigowa. Ganin wanda ke kiran ne ya sa shi yar tsaki ya je wayar a gefensa. Wani sabon kiran ne ya ƙara shigowa. A ɗan fusace ya ja wayar ya ɗaga. Bai bari ta fara magana ba ya hau masifa yana faɗin, "Wai Zina, baki da hankali ne da zaki dame ni da kira? Haba, wannan wani irin naci ne? Kin kira sau ba adadi kin ji ba ni bane. To ba sai ki haƙura ba?" Ɗan saurarawa yayi jin me take cewa, sai kawai ya ja tsaki tare da cewa, "Birthday party? Idan na samu lokaci zan zo, amma don Allah kar ki sake kira na saboda ba ni da lafiya." Jefar da wayar yayi tare da komawa ya kwanta yana mai jan numfashi tare da rufe idanuwansa. Dijat kuwa da take gefensa a tsaye, daɗi ta ji tunda bai ji abin da ta ce ba lokacin da take waya da wayar tasa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da duban ƙarar ruwan da ta jona masa. Ai kuwa da sauri ta isa wajen, sakamakon gani da ta yi ruwan har ya ƙare, jini ya fara shiga ta cikin robar. Zarewa ta yi ta dawo gabansa, ta zauna ta kamo hannunsa tana cire na hannun.
Yana jin yadda taushin fatar hannunta ke ratsa nata hannun tare da wani ɗumi da ke fitowa ta hannun nata yana shiga nasa. Bude idanuwansa yayi ya sauke sa a kanta, ko ba komai a yanzu ya ji ƙarfin jikinsa ta hanyar ƙarin ruwan da ta sa masa. Kuma zazzaɓin ma ya sauka yanzu, ba sosai yake jin sa ba. Tun ba ma idan ya dube ta ba tana gefensa, har wani ƙarfi yake ji yana ƙara shigarsa. Fuskar ta yake bi da kallo, yana jin kamar ya jawo ta jikinsa ya rungume. Maganar ta yaji tana cewa, "Sannu yaya Saif." Kau da fuska yayi gefe ya ki cewa komai. Ta ce masa, "Me kake so ka ci yanzu? Ka faɗa min." Nan ma shiru ya mata. Bata gaji ba, don ita tausayinsa take ji, don da gani yau bai ci wani abin kirki ba. Sake cewa ta yi, "Yaya Saif, don Allah ka faɗa min me kake so na je na kawo maka." Yaya mara lafiya ba a son yana zama da yunwa. Ji yayi zuciyarsa ta yi sanyi saboda yadda ta damu da son jin me yake son ci. Ko babu komai, hakan na nuna cewar ta damu da shi duk da tsawwalawar da yake musu a gidan. Gashi tana zaune zaman jinyarsa. Ji yayi bakinsa ya furta, "Ki kawo min indomi da soyayyen kwai." Ta ce, "To shikenan yaya Saif, bar na je na dafo maka." Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa, ta ji ya ce, "Ke?" Juyawa ta yi ta zuba masa ido, bata ce komai ba. Ya ce mata, "Ki biya ta ɓangaren su momi ki karɓo min kunun gyaɗa na." To kawai abin da ta ce masa kenan, a ranta take furta, mayan kunun gyaɗa. Kullum sai ya sha, da yake kakus ne yake sawa a yi masa kullum da daddare, shi yasa momi take haɗawa da shi tunda yana so. Mai sauraro, waya abin yake ne? Ga alamu abin da ke zuciyar yaya Saif shine a cikin zuciyar Dr. Dijat. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
Blood Multimedia.